Bani ƙwarin gwiwa shine na fahimci akwai shirye-shirye da tsare-tsare da aka yi mai 'yan jihar Katsina kuma suka yi tasiri. Malam Umaru Musa Yar'adua shine shugabanmu, ya yi shekara 8 ya yi ma Katsina irin wannan aiki. Dr. Ibrahim Shehu Shema ya gaje shi, ya zo ya yi tsare-tsare masu kyau, ya yi ma jihar Katsina aiki. Mutane suka fahimci cewa suna kallon ni kuma zan dasa akan abin da wannan bayan Allah guda biyu suka yi. Domin duk gwamnatocin da aka yi biyun shekaru 16 da ni aka yi su, ina tsakiya. Lokacin da Malam Umaru Musa Yar'adua yake gwamna, na yi shekara 7 da shi a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. Sanda yake shugaban ƙasa, ni ne ɗan majalisar tarayyar shi daga jihar Katsina wanda muka yi zamani da shi har Allah ya anshi rayuwar shi, yana majalisar tarayya yana shugaban ƙasa. Dr. Ibrahim Shehu Shema shi ne mai chief of staff, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, shekara 4. To kaga duk abubuwan da suka gina da ni aka yi, wanda ina da haske da masaniya kan kyawawan abubuwan da suka yi, jama'a suka ga cewa zan ɗora ya zama ainihin ci gaban abin da suka yi. Kuma rashin ci gaba da abin da aka baro yana durƙusar da tasirin gwamnati. Gwamnatin nan ta yanzu, dibi Dubai Market yadda aka watsar da ita. Dubai Market na za ta yi mutane amfani ƙwarai da gaske, maganar bunƙasa tattalin arzikin jama'a ne da sauran na gwamnati ma. To jama'a suka ga wa'annan abubuwa suka ce to ya kamata ni in hito in takara. Matsayina na wanda yake da haƙƙi ga jama'a, na da haƙƙi a kaina kamar yadda nake da haƙƙi a kansu. Ko da ban so, to zan bi abin da jama'a ta suke so in yi. Wannan abu da aka yi na ansa shi yau kuma aka bani fom yanzu kuma na shiga cikin wannan hidima, da fatan ina ga zan ba da irin gudunmuwata da na samu ilimin saninta. Na yi kansila, na san yadda wahalolin mazaɓu suke. Na yi shugaban ƙaramar hukuma, na san matsayin ƙaramar hukuma. Na yi majalisar tarayya, na san aikin majalisa. Na yi chief of staff na gwamna, na san aikin gwamnatin jiha. Na yi aikin jam'iyya shekara 7 a chairman, na san mutuncin jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya. Wa'annan abubuwan dukkansu zan amfani da su wurin ganin na ba da gudunmuwata wurin warware matsalolin nan da suka adaddaba jihar mu na rashin tsaro, lalacewa aikin gona, lalacewa ilimi, lalacewa kiwon lafiya da lalacewa tattalin arzikin jihar Katsina ma baki ɗaya.
A chairman, batu na takarar gwamna ko neman mukamin gwamna abu ne da yake buƙatar kuɗaɗe. Ba mu sani ba ko chairman na da waɗannan kuɗaɗe.
To ina da jama'a. Farko dai ina da Allah, domin Allah shi ke komi. Duk wanda suka yi gwamnan jihar Katsina ba kuɗi suka fi kowa ba, Allah ne ya rubuto za su yi. Na san gwamnonin nan ga su nan ka sani, wanda duk suka yi ba wanda ya tara kuɗi ya ce zai zama gwamna. Allah ne ya rubuto za a yi. Yanzu haka maganar da ake, jama'a suka sayi mun fom ɗin da na tsaya zaɓe. Allah kuma shi ya san irin matakan da za su hito na samun kuɗi, domin kuɗin ba su ne kaɗai abin nan ba, ba su ne kaɗai sinadaran da ake haɗawa a ci zaɓe ba. Sinadari ɗaya ne ka faɗi cikin 100 na cin zaɓe. Sau da yawa akan ba da kuɗi a faɗi zaɓe. So ina ganin ba yawan kuɗin ba ne cin zaɓe. Abin da mutane ke tunani, ya za a riƙe amanarsu bayan an ci zaɓen. Kuma yanzu kusan mutane da yawa sun fahimci cewa ko ka ba su kuɗi, wa za su zaɓa ya riƙe amanarsu, ya musu abin da ya kamata, bai yi faɗi ba cikawa ba. So ina ganin kamar maganar kuɗi, babu mai kuɗin da zai iya sayan mutane a wannan lokacin, a ce an juya al'amarin mutane, an kasa barin mutane su yi abin da ya kamata. Kai ka sani 2015 inda kuɗi ke cin zaɓe, da gwamnatocin PDP ba su faɗi ba. So saboda haka ina kallon maganar kuɗi to takan zo kamar gishiri ne cikin miya. Ko da ba gishirin ana iya shanta, amma in aka sa gishirin za a ji ɗanɗanon gishirin, amma bai hana a sha a ci kuma a yi maganin
To ni tambaya ta ta ƙarshe a nan shine, wasu na ganin akwai shi Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, aminin ka ne, kusan zaɓen da ya gabata ka tsaya matsayin mataimaki, a yanzu kuma gashi an ja daga ya sai fam, ka sai fam. Wasu na ganin me yasa ba a sasanta ba kai da shi a ce ɗaya ya bawa ɗaya?
To ai dama mu PDP ka faɗi daidai. Ka san mun yi zaɓen ƙasa baki ɗaya na jam'iyya, sasanta a kai. Yanzu haka cikin mu sasancin muke tunani. Ba mu ɗauka za mu yi kwaram yadda ba za a yi sasanci ba. Shi muka fi so.
Yanzu ta kama
In ba a samu sasanci ba ne ake zuwa ga zaɓe.
To yanzu kai in ta kama za ka In ta kama za ka iya ban mashi?
'Ya'yan jam'iyya ne. Ai ya danganta ga yadda tsari ya taho.
Kaga yanzu shugabanni masu takara shugaban ƙasa a arewacin Najeriya, Bukola Saraki, Senate President na da, Gwamna Aminu Waziri Tambuwal, former Vice President Atiku Abubakar, gwamnan Bauchi Bala Muhammad da ɗan takarar gwamna daga jihar shugaban ƙasa wanda ya to daga jihar Borno. Guda biyar dukkan su yanzu sun yi je wuri ɗaya sun zanna suna magana ya za a samu fahimta, a samu consensus, a samu sulhun ɗan takara ɗaya daga cikinsu, wanda sun ce za su ma buɗa su ƙara jawo wasu 'yan takarar don su samu matsaya ɗaya. Ni ma yanzu haka ai zan nemi dukkan 'yan takara, kuma na yi magana da duk yawancinsu cewa mu zo mu samu fahimta, a samu mahita, a samu sulhu yadda za a samu ɗaya wanda zai fidda jam'iyyar mu gaci. Wannan ya danganta ga kowane ne. Dukkan mu nan, ko da kujera ko ba kujera, a jam'iyyar PDP ne na jagorance ta shekaru nan 7. Na fi kowa son nasarar jam'iyyar PDP, amma ita siyasa ya hujja ce. Muna son kowa hujjar shi ta zo bisa tebur a tattauna a ga menene makomar jam'iyyar PDP a jihar Katsina. Ni wurina nasara nake nema, nasara ce gaba al'ummar jihar Katsina, me za a iya fidda su.
To mun gode.